الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Ubangijin halittu gabaki ɗaya, wanda ya nuna mana wannan yinin mai girma, yinin da muke koyi da kakanmu da kuma jakadar Allah manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi masa godiya bisa ga rayar da mu da ya yi zuwa ga wannan yinin babban rana. Ya ku yan uwa masu girma, ku nemi taimako da agajin Allah madaukakin sarki a bisa ga biyayyarsa. Ku tuna cewa ku masu tafiya ne zuwa ga haduwa da Ubangijinku a cikin wani yini. A wani yini da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar ba, sai wanda ya je wa Allah madaukakin sarki da lafiyayyen zuciya. Yau, yini irin na yau, yini ne da muke bukin ainihin koyi da kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma sunnar ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yinin da Allah ya sanya mana yinin farin ciki, yinin da ke maimaituwa da alkhairansa da falalarsa da albarkokinsa akan musulmai gabaki ɗaya, wayanda suke mahajjata da mazaunan gida gabaki ɗaya. Yini irin na yau, yini ne da musulmai ke neman karin kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar yanka hadayarsu da kuma layoyinsu. Ya ku yan uwa masu girma, don yin koyi da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa masu girma, ina taya mu farin ciki a irin yini na yau. Allah ya tabbatar mana da alkhairan da ke cikin yinin na yau. Allah madaukakin sarki kuma ya karba mana kyawawan ayyukanmu gabaki ɗaya. Sannan muna kira ga shugabanni, muna kira da waɗanda Allah ya ɗora wa amanar shugabancin al'umma, su sani cewa abin da yake a kansu na matsayi na girma gaske. Ku yi iya iyawarku wajen sauke wannan amanarku. Ku yi adalci a yayin da kuka zo yin hukunci a tsakanin mutane. Ku yi daidaito, ku sauke hakkokan na al'ummanku da ke kanku, ku zamo sanadi na sadar da al'ummanku zuwa ga alkhairai. In kun tashi neman makusanta da mashawarta, ku nema nagari, ku nemi mashawarta, ku nemi makusanta nagari. A yayin da kuka yi daidai su karfafe ku, a yayin da kuma suka gan za ku kauce su ba ku shawara wannan bai dace ba. Ire-iren wa'annan ne za ku nema domin al'amarin ku ya gyaru, al'amarin al'umman kuma su ma ya gyaru, ko ina kuma ya game da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ku matasan musulmai, ya ku matasan musulmai, ya ku manyan gobe, ya ku waɗanda suke kokarin zamo shugabanni a gobe, ku ainihin ijiye tubali, ku gina tubalin na kasancewar ku shugabanni a gobe ta hanyar ta ya dace. Ku kasance kuna kokarin wajen daukaka ainihin abin da Allah madaukakin sarki ya shirye ku a kayi na addinin musulunci. Ya ku wayanda matasa, ku nisanci abubuwan da suke na kaskanci ne, na wulakanci ne, ku nisanci shaye-shaye. Ba abun da shaye-shaye zai kara maku in ba ainihin lalacewa ba. Ku kare kawunanku ya ku ‘yan uwa daga wargi da abubuwa na rudu. Kada ku rudu ya ku matasa da ainihin kurciyarku da koshin lafiyan da Allah ya azurta ku da shi. Ku sani cewa mutuwa baya bambanta tsakanin babba da yaro, mutuwa baya bambanta tsakanin mawadaci da talaka. Ku sani cewa Ku fadaku a game da ainihin tsare-tsare da makiyanku suke yi game da rudar da ku don su kau da ku daga abin da ya dace. Ya ku 'yan uwa masu girma, ku zamo masu kare da kuma tsare addininku, ku zamo waɗanda suke tsayuwa kyam wajen gabatar da rukunan addinanku da kuma abin da aka wajabta a kanku. Addinin Musulunci addini ne da ya game komai da komai da rayuwa da abin da musulmi yake buƙata na ya gudanar da rayuwarsa a kayi a cikin kwanciyar hankali, domin babu wani alkhairi face sai da aka yi mana nuni zuwa gare shi mu rungume shi. Ba wani abin da yake sharri ne, mugunta ne gare mu, face sai da aka yi mana hani daga gare su. Ya ku yan uwa musulmai, ku sani cewa Musulunci addini ne da ke kawo ainihin gyaruwa da daidaiton al'amura ga mabiyarsa. Musulunci addini ne da ke kokuwa da yaki da duk wani abun da zai kawo barna a cikin mabiyarsa. Ku sani ku kiyaye, ku sani ku kiyaye, ku tabbatar, ku sani cewa Musulunci, shari'ar Musulunci ya zo ne don bawa ababe guda biyar kariya. Me da me? Addini kariya, ya bawa rayuka kariya, ya bawa hankula kariya, ya bawa mutunci kariya, ya bawa dukiyoyi kariya. Ya ku yan uwa masu girma, ku tuna cewa irin yini irin na yau, lokacin da mu muke ƙoƙarin za mu je gida wajen ainihin gabatar da layyoyinmu, wasu suna can yanzu abin da suke layya da shi 'yan uwanku musulmai, domin an sa kira na shaitan da shaitan ke rudar da su cewa abin da suke yi suna kan hanya. Al'amarin tsaro al'amari ne mai girma. Ku tsayu kyam, ya ku shugabanni, ku tabbatar da tsaro. In babu tsaro, ba wani abu na ci gaba da za a iya samu. Allah Madaukakin Sarki ya taimake ku, kuna iya kokarinku, Allah ya karfafe ku, ya nuna maku hanyoyi, domin harkan tsaron na ya fara kawo intaha. In har za a fara tunkaran gwamnoni akan hanyoyi, to ina ga wa'anda ba su da irin wannan gatar? Ya ku yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, ku yawaita yin kabarbari, ku yawaita tunawa da Ubangijinku kamar yadda ya yi maku umarni: fa idza qadaytum manasikakum, a yayin da kuka gama gabatar da ainihin wato ayyukanku na hajji da kuma ayyuka na layya, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, ku yawaita ambaton Allah Madaukakin Sarki irin ambaton da kuke wa iyayenku, ko ma ya fi na iyayenku ma tsanani. Ya ku yan uwa masu girma, sai Allah Madaukakin Sarki ya ce daga cikin mutane za a samu wayanda za su ringa cewa, "Ya Allah, ba mu kason mu a nan duniyar," kamar yadda al'amarin ya kasance a yau a tsakanin mafiya yawa musulmai. Ka ji mutum ya ce, "Allah, ka bani hada na lahira, hada man da su a nan duniya, in na je lahira bana bukatan komai." Sai Allah Madaukakin Sarki ya ce akwai daga cikin mutane masu irin wannan tunanin, su sani cewa gobe kiyama ba su da wani rabo. Akwai kuma daga cikin mutane wayanda za su roki Allah Madaukakin Sarki ya ba su kyakkyawa a nan duniyar, ya kuma ba su kyakkyawa a lahira, sai kuma su kara da cewa Allah ya kare su daga azabar gobe kiyama. Sai Allah ya ce wa'annan ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, su ne wa'anda suke da rabo daga game da abin da suke aikatawa. Allah mai saurin hisabi ne. Ya ku yan uwa masu girma, Allah Madaukakin Sarki ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma taqabbal minna. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abdurrahman, kauce, kauce, Abdurrahman.
Ku riƙe shi gam, ku danne kan.
Ina.
Danne kan ya tsaya wurin, kai ya ɓata mutane. Danne kan.